Ke arewacin ƙasar, wasu shugabanni da jigajigan jam'iyyar NNPP daga ƙananan hukumomin jihar 10 suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Sun da yi zargin cewa jigajigan uwar jam'iyyar ne suka musu kama karya har ta kai ga jam'iyyar ta rasa ɗan takarar gwamnan da jama'a ke goyon baya. A don haka ne suka gwammace su fice daga jam'iyyar. To amma shugabannin NNPP a matakin tarayya sun musanta wannan zargi, suna cewa sayansu aka yi. Daga Abuja ga rahoton da Ibrahim Isa ya aiko mana.
Shugabannin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari a jihar Zamfara sun bayyana cewa da shugabanni da jigajigan jam'iyyar na ƙananan hukumomi 10 daga cikin ƙananan hukumomi 14 ne da kwansu da kwarkwata suka yi hijira daga NNPP zuwa APC mai mulki sakamakon zargin kama karya da suka ce ana yi musu. A cewar su, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da wasu sun yi babakere a jam'iyyar, sun hana kowa sakat. Honorable Babangida Haruna Damba shine tsohon sakataren tsare-tsare na jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara da suka jagoranci wannan hijirar.
A jihar Zamfara akwai mutane waɗanda aka jefa ma ƙuri'a suka ci primary election, amma an je control room na jam'iyyar NNPP ta ƙasa inda aka cire waɗannan sunayen mutanen waɗanda suka sai form, suka cika ƙa'ida, suka ci, INEC ta yi observing da komi. Daga ƙarshe ma, saboda tsabar son rai irin na shi jagoran Kwankwaso, ya kai jihar Zamfara ma ta rasa ɗan takarar gwamna. Sai muka ga cewa jagorancin da ake yi na APC ya yi zama halittaccen jagoranci bisa ga wanda mun ka baro na jam'iyyar NNPP. Wannan ya sa muka yanke hukunci tare da waɗannan mutane na cikin jam'iyyar, muka yi collapsing ɗin jam'iyyar gabaki ɗaya, muka koma APC.
To amma kun tuntuɓi uwar jam'iyyar taku ta NNPP game da wannan damuwar taku da kuma aniyar fita?
Mun sha haska mata, amma dai abin da muka fuskanta, jam'iyya ce wadda da shi da Buba Galadima sun mai da ita su ne a jam'iyya.
'Yan magana kan ce da sabon gini gara yaɓe, ba kwa ganin idan misali ko ka koma jam'iyyar APC na ma an riga an gama tsaye da 'yan takara, ƙarshe ku zama 'yan kallo?
Ba muna magana ba ne don ɗan takara. So muna da tabbaci idan muka shiga cikin wannan APC kamar yadda muka shiga, muna da gudunmuwar da rawar da za mu taka wanda in Allah ya ba da nasara, insha Allah ba za mu zama 'yan kallo ba.
Sai dai shugabannin jam'iyyar NNPP a matakin tarayyar sun musanta wannan zargin, suna cewa sayan masu sauya shekara aka yi, kuma tafiyarsu ba za ta rage wa NNPP komai ba. Injiniya Buba Galadima na cikin waɗanda ake zargi da takura shugabannin jam'iyyar, wanda ya ce NNPP na da ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara.
Muna da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara, Profesa Kabiru Jabaka. Ka san a siyasa idan aka sayi mutum aka biya kaman kaza a kasuwa, sai ya faɗi dukkan abin da ya ga dama. Ƙarya ne cewa shugabannin jam'iyya a lokal gaman guda 10 sun bar wannan jam'iyya sun shiga wata jam'iyya domin an saye su. Gaskiyar magana shine akwai ciyamanoni ɗaya biyu waɗanda dama mun san cewa gwamnati suke wa aiki. Su suka yi wannan shiri, suka yi wannan ƙage. Aka raka taki gona, kuma mutanen da aka nuna ba 'yan NNPP ba ne, zuwa aka yi bakin kasuwan Gusau aka ɗebo mutane aka saya musu jar hula.
Amma yanzu ya kuke ganin wannan gibi da su waɗannan da suka fice daga jam'iyya za su bari a NNPP?
Ai Ibrahim, gaba ta kai mu gobe da titi. Suna fita al'umma sai tururuwa suke suna zazzagowa cikin wannan jam'iyya, kuma mutane masu daraja.
Mako 3 kenan da zuwan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jihar Zamfara, inda rahotanni ke cewa ya zauna da shugabannin jam'iyyar domin ya ji koke-kokensu da nufin share musu hawaye, sai gashi kwatsam waɗannan shugabanni da magoya bayansu sun sanar da ƙaura ko rikidar da suka yi daga NNPP zuwa APC. Kuma duk da cewa jigajigan jam'iyyar NNPP na cewa alaraka taki gona, masu sharhi akan harkokin siyasa na cewa babban koma baya ne. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.